Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon zamu yi magana akan wannan object ɗin ne, wato Catly. So na san cewa na yi kaman ko da dai ban yi bidiyo ba, na yi dropping ɗin shi a cikin Telegram channel ɗina da daɗewa sosai, wanda kuma a lokacin wasu sun fahimci yadda aka yi, wasu kuma ba su fahimci yadda ake yi ba. So duba da yadda na ga manyan investors na duniya sun mai da hankali akan shi, shi sa na ce bari in sake zowa in yi magana akan shi, har ma in yi bidiyo, sannan kuma in gwada mutane da za su yi amfani da shi domin kowa ya amfana baki ɗaya. Kamar da yadda muka yi mining na wato Satoshi, mun daɗe muna mining na Satoshi wanda ya ɗauka mu kusan shekara 2. Daga baya kuma na san dai dida akwai waɗanda sun ɗan samu alkhairi a ciki, ba tare kuma har yanzu in dai kana da shi da yawa Satoshi, so har yanzu na san cewa duk wata akwai waɗanda suna cire wani abu, wani yana cire ko 20,000 ce ko 30,000 ce, ya danganta da yawan wanda ke gare ka. So shi ma wannan insha Allahu mun san cewa in Allah da maybe ma zai fi Satoshi, za a fi samun alkhairi bisa ga Satoshi akan wannan. So da farko dai ba za ka iya amfani da wannan ba har sai in kana da Binance. Idan kana da Binance kuma ka yi verification ɗinka da komai da komai, za ka yi amfani da shi. Idan ma baka da Binance kuma, za ka iya ka je ka yi downloading Binance kuma ka yi verification ɗinka da ID ɗinka da komai da komai kafin nan wurin. So da farko za ka ga cewa wannan link ɗin gashi nan da na zagaye shi za ka taɓa. Idan ka taɓa kan shi, a alal misali kamar haka, kana taɓa shi za ka ga zai buɗe maka irin nan wurin haka. Idan ya buɗe maka, sai ka zo ka danna wannan wurin, ga nan sign up. Kana nuna sign up, zai buɗe maka kamar haka. In ya buɗe maka nan wurin, a nan za ka sanya email address ɗinka. Ka tabbatar da ka sa email address wanda ko da an tura maka verification code za ka iya zuwa ka buɗe shi. Nan kuma ka zaɓi password ɗinka, ka zaɓi strong password wanda ka san cewa password ne wanda za ka yi amfani da abinka a natse. A nan wurin sai ka ƙara maimaita password ɗin. Nan wurin kuma wannan abun da aka rubuta nan duk yanda yake shi za ka rubuta nan. Nan kuma referral code ɗinmu ne, shaidan cewa ka yi amfani da link ɗinmu kenan. So da ka yi wannan, kawai sai ka zo ka danna wannan wurin, gashi nan, create an account. Idan ka danna create account, daga nan wurin zai kai ka inda za ka je ka sanya wato a BEP20 wallet address naka, wanda shi ma duka zan sanya shi yanzu za ku gani. So kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi na sa email, na sa password, na sa password, na copy abin da kenan. So kawai sai in danna wannan wurin create an account. Ina danna create an account, idan dai komi da komi yayi daidai kawai zai wuce, in kuma bai daidai ba zai gama akwai abin da bai daidai ba. So a nan wurin za ku ga cewa ya ce wannan ɗin nan bai daidai ba. So ina in taba shi na haka, kun ga sun canza man. Sai in zo in goge shi, sai in sa XO3X. So in dai yayi daidai kuma, kawai sai in danna create account. Kun ga shi ma still ya ce man error. So duka yanzu tunda ya ce min error, sai in ƙara dannawa. So yanzu sai in sake sa shi kuma a nan wurin again. So wani lokaci za ku ga zai maka haka. Gashi zan sake sa shi, in sa NKEY, sai kawai in zo in danna create account. Za ku ga ya ce man please enter. So za ku ga gashi nan wurin kawai ya wuce man, ya buɗe man. Kawai sai in danna wannan wurin save, in ina amfani da Chrome ina so in yi saving abin nan ɗina ba tare da wani ɓata lokaci ba. So na yi wannan, za ku ga cewa gashi nan wurin za ka iya kai joining Telegram group nasu nan, za ka rinka samun labarai kala kala. Za kuma ka danna wannan wurin, gashi nan claim. Kana taɓa wannan claim ɗin, za ka ga cewa dukkanin akwai informations ɗinsu kala kala, airdrop ne suke badawa da sauran abubuwa. So yanzu nan ina danna wannan claim ɗin nan wurin haka, za ku ga kawai ya buɗe maka nan. Da ya buɗe maka nan wurin, za ka ga ya ce maka 500 Catly self claim airdrop is now available ko is now live, claim your airdrop. So za su baka wannan Catly ɗin guda 500 wanda zaka je kai staking ɗin shi, wanda duk in kai staking yana yi yana karuwa, yana yi yana karuwa. So yanzu kai tsaye abin da zaka yi a nan wurin, sai kawai ka tafi Binance ɗinka. Idan dama ka yi verifying Binance ɗinka, in ma baka verifying ba, ka je kai downloading Binance, ka je kai verifying. Idan ka zo sai ka gano gashi nan USDT naka. In ka gano USDT gashi, sai ka duba ka ga ina ce, sai ka danna deposit. Kana nan deposit, sai ka ga akwai BEP20, akwai mai, akwai mai, duka ga su nan. To sai ka zo ka ɗauki wannan, ita ce BEP20, iya na Binance kaɗai yake mawa. So da ka danna haka BEP20, sai ka zo ka danna wurin, sai ka kwashe shi. Kana yin haka shikenan, sai ka dawo nan, sai ka sa shi a nan. Da ka sa shi nan kai pasting ɗin shi, za ka ga nuna maka haka. Kawai sai ka danna continue. Kana na continue, za ka ga cewa the address is already taken, saboda ni wancan na riga na yi nawa lafiya lau, duk wanda ya so ɗaya ba zai iya karawa ba. So ya riga, saboda na yi bidiyon ne saboda in gwada muku yadda zaka bi step step din. So za ku ga ya ce man gashi nan wurin the address is already taken. So idan kai bai zama taken ba, kawai za ka ga nuna maka nan wurin, kana sa continue zai buɗe maka, kawai zai nuna maka cewa sun baka wato wannan 500 Catlick din. Da ya sun baka wannan 500 Catlick din, yanzu zan shiga in gwada muku inda zaka je ka danna sai kai staking din shi. So alal misali, kamar nan wurin a ce ni sun riga sun bani ne, nan zan danna sign in saboda ni na riga dama na yi nawa. Nan in danna email ɗina ya zo, sai in rubuta wannan abu da suka bani, QIA1, kawai in danna sign in. Ina danna sign in, za ku ga cewa a gashi nan wurin ya bude, wani dama ni already ina da shi kuma na riga na yi staking. Gashi nan wurin ina da kusan kimanin 2530 something. So kai ma alal misali suna baka, a nan za ka yi claiming. In kai claiming suka baka, kawai za ka ga wani wurin stake. In ka ga wani wurin stake, kawai sai ka danna akan shi haka. Da ka danna akan shi haka, a lokacin suka baka 500 ɗinka, a nan wurin kawai za ka ga stake gashi nan. Za ka sanya amount ɗin nan, kawai sai ka danna nan wurin stake now. Ka danna stake now, insha Allah ko za ka ga wannan 500 ɗin da suka baka yana running, kuma wanda daily zai rinka baka wani dan profit daga ciki, zai rinka karuwa. So lokacin da staking din zai gama gaba ɗaya, za ka ga cewa ya dawo tare da balance ɗinka da kuma dan percentage ɗin da ka samu. Sannan kuma a idan ma kaga cewa kai baka da hanya, kuma zaka iya samo mutane su zo a wato su zo su join ƙarƙashin ka, balle kuma naka ya rinka karuwa. So kuma ko yanzu zaka iya ka cire ka sai da abinka in dai har ya kai darajar minimum withdrawal nasu. So zaka iya ka cire, saboda kuma da kuke gani a nan wurin nawa ina da kimanin wanda ya kai kusan $10.15, wanda kuma wannan $10.15 din, idan yanzu ina so in cire wannan $10.15 din, so zan iya cirewa kuma zan iya saidawa. Gashi nan wurin, wannan kuma airdrop din da aka bani ne nima, kamar yadda nake gwada muku. Gashi nan wurin za ku ga nan akwai sell, akwai kuma buy. So idan kuma kai naka ya tsaya, ko kuma sun cire wannan 500 din da suka baka, ko kuma dai kawai naka ya tsaya automatic, so zaka iya kuma ka saya, saboda wannan project ne mai kyau. Zaka iya ka saya lafiya lau, ka ci gaba kuma da staking din shi yana karuwa. So kai tsaye ka ga wani wuri inda aka rubuta buy. Idan ka taba wannan buy din, zai bude maka nan wurin. Idan ya bude maka nan, zai gwada maka cewa so gashi nan wurin duk Catlick guda ɗaya, sorry, duk $1 za a baka guda 250 idan ka siya, duk $1 kan 250. To alal misali kana so ka sai na $5 ko $10, so duka zaka iya ka siya, wanda kuma wannan project ne mai kyau. Kada kai tunanin ka siya zaka yi asaran kuɗin ka. Insha Allah project ne mai kyau wanda har sai ka mai da kuɗin ka, har sai ka samu riba linkin ba linkin idan Allah ya yarda. So a nan wurin in kana so ka siya lafiya lau, za ka ga cewa gashi na wurin an ce maka "Send USDT to the account below and you will receive Catlick within 1 to 3 minutes. Minimum buy $1." Minimum wanda zaka iya sayi shine na $1. Gashi na aka ce "Purchase address, use only BEP20." Gashi sai aka ce, so kawai nan zaka copy nan ɗin ne. Kana copy wannan wallet address din, alal misali haka, sai ka tafi a alal misali sai ka je ka turo $1 a cikin wannan wallet address din, saboda kowa yana da nashi. Idan kana Trust Wallet, na san Trust Wallet zai iya baka dama ka turo $1. Binance ba zai iya baka dama ka turo $1 ba, dole sai abin da ka turo ya kai darajar wato $10. So in kana da Binance, sorry, in kana da Trust Wallet ko dai duk wata wallet da ka san kana ita, za ta iya baka dama ka tura $1, $2, $3. So ya danganta, amma a shawarce ko da zaka siya din ne, zaka iya ka siya na $5, $10 har abin da ya sama. Amma in ka ce zaka sayi wani $3 ko $2, za ka ga cewa duka abin su a hankali, tunda ba kowace exchange ba ce take hiddo wannan kuɗin. Amma dai minimum abin da ya kamata a ce mutum ya siya, ka sai da na $5, na ko $10 ko $20, $50, abin da ya sama duka wannan insha Allah za ka iya ka siya, kuma ba za ka yi regretting cewa mun baka wannan object din ba. Saboda ko yanzu ka siya, ko na dala 100 ka siya yanzu, so kullun za ka ga za ka rinka samun 3% na wannan dala 100. Kullun za ka samu 3% na dala 100, kullun za ka samu 3% na dala 100. Sannan kuma in ya taru kaga har ya kai irin kamar dala 150, za ka iya cire wannan dala 50 din ka sai da abinka, dala 100 ka kuma tana nan, ko kuma ka cire dala ka 100 ka ba kuma wannan dala 50 din, ita kuma kaga riba ce. So wannan ba wai dole yanzu ma kana iya kai abinka, bayan kayi kuma dole staking din tunda yana yi ne kullun, riba da ka samu za ka iya ka cire a asalin kuma kuɗin, ko kuma ka cire kuɗinka ka bari baka ci gaba tafiya da su. So kun ga wannan ba wai abu ne wanda a ce kayi staking kawai jira kake kuma har sai an yi launching din shi kafin nan ka same shi. Sai dai kawai ana tunanin in an yi launching din shi, kuɗin shi za su fi kamar yadda kai zaka saida yanzu. Alal misali a ce in an yi launching din shi, duk guda ɗaya zai tashi kamar a ce ₦1 ma, ko kuma dai bai kai haka ba. So ya danganta dai. Amma dai abin da nake nuna muku, wannan project ne mai kyau. Idan dai kana damar zaka iya zuwa ka saya, kai depositing, kai staking, so wannan dama ce mai kyau, wanda kuma idan kai staking din zaka ga cewa ila kai staking na dala 50 ne, kana iya dan samun wata ɗaya kaga ta koma maka kusan dala 100. To kana iya cire wannan dala 50 din, sai ka bar wannan dala 50 din kuma kaga ka cire kuɗinka, wannan kuma riba ka bari. So wani watan yana iya karuwa kuma shi ma kuma ka ƙara cire 50, haka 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 dai zaka ta gani kana cirewa, kana cirewa, kuma ga hankali kwance. Ba abu ba ne wanda za a ce platform ne za su gudu ko wani abu. So irin wa'annan project din irin su ne ya kamata a ce mutane suna tsaya suna zuba wato asset ɗinsu, Domin suna samun riba, yana juyawa, suna samun riba ba tare da ɓata lokaci ba. So insha Allah dai inda za ka yi, da ka kwafa wannan address din, ka je ka tura kuɗin, za ka gani wurin an ce maka "Take your purchase". Idan ka danna wannan "Take your purchase" din, ana nufin kenan bayan ka je ka tura wannan wato a dala da zaka turo a cikin nan ne. Za ku ga da kai wannan zai ɗauka maɗin seconds ɗin nan, yana gama seconds ɗin nan, in dai kayi zai duba zai gani, kawai zai sanya maka a ciki. Idan kuma baka sanya ba, shi ma kamar yadda kuka nuna, mutum da ba zuwa ya turo ba, kawai zai nuna man haka. So duk abin da baka gane ba, ko da wurin sayan ne, zaka iya kawo magana, insha Allah zan taimaka, zan gwada maka ya zaka yi da komai da komai. So muƙaddara yanzu kuma kana da shi, kana so ka siyar, kana zuwa ka taɓa wannan wurin, gashi nan, za ka ga gashi nan wurin an nuna maka ga yanan "Sell Catly". Kana danna "Sell Catly" ɗin nan, za ku ga cewa gashi nan wurin minimum Catly, kun ga shine 60, wanda kuma buyback price guda 300 za su siye shi akan $1, sannan kuma you will receive 003 USDT. So alal misali, ni yanzu a ce ina da Catly guda 1237, ina so in saida. Kun ga kenan zan saida guda 1100. So gashi nan wurin "You will receive 4.11 something dollars". So ina danna wannan "Sell now" din, yanzu kawai za a saida shi ne, zan sanya, za su bani in sa wallet address. Kun ga gashi nan sun ce min "Receiving address your Binance". Kawai za su tura min shi ne kai tsaye cikin Binance. Kun fahimta? So kawai zai tafi cikin Binance ba tare da sai ka tsaya wani abu nan ba. Wannan $4 din za ta tafi direct cikin Binance. To kaga wannan shine zai baka dama kenan, ko da a ce ka sanya kuɗin ka yana ta running, da ka tashi kawai za kana so ka cire ka saida, kana zuwa nan ka saida shi, za a samu kuɗin ka cikin Binance. Su kuma kawai za su ɗauki token ɗin su, su kuma kawai za su ɗauki token ɗin su. So insha Allahu a wannan haka yake. Wanda so kamar yadda nake muku bayani, wannan haka yake yadda zaka saida kenan. Kana zuwa wurin sell, zai tafi direct cikin Binance naka, ba sai ka tsaya kayi biye biye ka wata exchange kayi wani abu. So gaskiya wannan project din project ne authentic, genuine project, wanda kuma da shi kadai zaka iya kai dabara yanda zaka samu kuɗi sosai a cikin wannan Catly din, wanda kuma zaka iya kai investing ɗinka irin kamar a ce $100, da ya ka sanya shi din ya dan yi maka wato wata ɗaya, zaka ga cewa ya baka kusan $100 da wasu abubuwa sama. So zaka iya cire wannan $100, sai ka bar wannan abin da aka bar maka sama, wanda zaka iya kai amfani da shi kuma ka ci gaba. Sannan kuma in kana iya haƙuri, zaka iya ka ƙyale shi kuma, wanda har sai an zo an yi launching ɗin shi da sauransu. So kaga option biyu ne: ko dai ka ƙyale shi, ko kuma a wato ka rinka sai da abinka da kaɗan kaɗan, kana cire kuɗinka har riba ta tsaya, shikenan sai ka bar shi. Za ku ga cewa ni yanzu gashi nan wurin a wato daily reward, gashi nan ina samun 24, tunda na yi staking guda 800 ne. So alal misali yanzu ni ina da kusan kimanin a gashi nan yanzu ina da available guda 1237. To idan ina so in yi staking ɗinsu gaba ɗaya yanzu, alal misali can akwai 800, yanzu kuma ina so in ƙara staking, tunda idan kuka lura staking ɗin idan ka yi kwana 15 ne yake yi. Idan yi kwana 15, sai kawai za su maido maka abin da ka samu tare da kuma riba ka duka. Dama riba ita tana hawa kullum. To kuma main kuɗin ka da kai staking su ma za su dawo. Alal misali yanzu idan na koma back, wannan na muku magana kan staking. A cikin wannan bidiyon na yi magana kan staking, na yi magana kan kuma yadda ake saida Catly, sannan kuma na yi magana kan yadda ake depositing a wato kuɗi daga Binance ko kuma daga wata exchanger, domin a ya kasance ka si wannan Catly din kuma ka je ka yi staking, yadda zaka rinka samun riba a kullum kullum. So kamar yadda nake gaya muku, a idan ka zo ka taɓa nan wurin details na staking ɗinka, alal misali nan za ku ga cewa gashi nan wurin na yi staking 700 yayi ending, na yi 500 yayi ending, sannan kuma gashi nan wannan 7 days old. A kun ga 7 days out of 15 days kenan. Wannan sai yayi kwana a zai iya da cika kwanukan shi, shi ma kuma za su maida min 800 dina. Sannan kuma dama a profit dina ina samun shi staking ko da yaushe. Sannan kuka lura, za ku ga nan wurin stake reward, gashi nan yana running, ko da yaushe yana yi. So kuma kullun za ka ga cewa nan kuɗinka suna karuwa. So da ka je ka aje wani kuɗi a banki ko wani abu, so in za ka iya ka je ka sai dala, ka zo ka sanya kai staking nan, da ka tara shi yayi, ka je kuma ka cire abinka, za ka iya ka tura ka saida, ka ga still riban ka yana nan ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan mutum yana da wani tambaya ko wani tambaya ke gare ka da wani wanda ya shafi kan wannan, so kai tsaye za ka iya kai mana magana, wanda insha Allahu kuma za mu gwada muku yadda abubuwan suke, kuma za mu baka amsa daidai gwargwadon abin da muka sani. So idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode. So a kun san cewa dai wannan abu abu ne wanda mai sauƙin yi ne, ba wani wahala yi, wanda kai tsaye kowa zai iya yi ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allah anan za mu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.